Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel mai suna Mu Koyi Forex TV channel. Ga yadda nake kawo mana darussa akan wannan harkan forex, wanda kuma na gaya mana cewa idan dai har ka tsaya ka mai da hankali ka koyi abubuwan da nake koyarwa akan wannan channel, za ka sami ainihin ilimi wanda ko kuɗi ka biya bai zama lalle ka same shi ba. A kwanakin baya na yi videos kala-kala waɗanda mutane za su je su kalla, a waɗanda misali idan ka zo Google, misali ka rubuta google.com, ka rubuta haka, misali ka rubuta Mu Koyi Forex, Mu Koyi Forex, misali Mu Koyi Forex haka, Forex TV channel, wannan shine sunan channel ɗita. Da ka danna, ina jin zaka ga list na videos ina. Kun gan su, ga sunan yanda ake kaza. Wannan videos ɗin da nai ne version 1. Bari mu buɗe su a incognito saboda kar mu zo mu sami wannan. Wayannan videos ne waɗanda na yi guda 10, waɗanda idan Allah yadda in ka bi su ka kalla, to za ka samu abin da kuma na yi concentrating ne akan mobile version kawai. Wannan gurin da kuka ga an sa version, yana nufin version 2. So gaba ɗaya ka je ka kalla. Idan ka kalla, insha Allahu za ka samu abubuwa. Ga wannan ɗin da na buɗe, ga shi nan. Za ku ga channel ɗin ta riga ta buɗe, kun ganta. Idan ka riga ka shigo ainihin gurin da aka sa videos, sai ka subscribe. Yanzu idan ka zo misali wajen nan, ka zo kan channel ɗin, misali Mu Koyi Forex, sai clicking haka. In ka danna, zai kawo maka videos ɗin. To sai ka zo wajen ɓangaren videos. Da ka zo videos, zai nuna maka videos ɗin da gaba ɗaya ne. Ga su nan kuna gani, duk waɗannan videos ne da muka yi su, kuma darasi ne a jere wanda yake buƙata. Idan ma kuma kana so ka tsallake wani, sai ka zo gurin nan da aka ce playlist, sai ka danna. Kana dannawa, akwai complete set na bidiyo da na guda 10, ga su nan, wanda wannan ko kuɗi ka biya kamar 200,000 ko 300 ka biya a koya ma wannan harkar, dutsiya ba zai wuce abin da na faɗa a cikin nan ba, step by step. Nan kuma trend line strategy ne ga waɗanda muka physical training da su. Sannan nan kuma ainihin amfani da indicator ne, shi ma bamu da bidiyo sosai. So nake in na gama wannan version 2 ɗin da muka shiga yanzu, amma kar ka fara komai ba tare da ka kalli wannan complete ba. So yanzu zan koma zan mana bayani akan wani pattern guda ɗaya wanda yake da matukar amfani a kasuwa. In ka gan shi, to kawai ka shiga ainihin ka fara yin trading kasuwa kawai. Kar ku manta ku danna like da subscribe na wannan channel, domin akwai lokacin da tana zuwa kuma ba za ka iya samun damar kasancewa tare da ni ba. Me sauraro lafiya. Yauwa, a barkanmu da dawowa. To yanzu za mu riga mu fara. Abin da nake so na gaya mana shine akwai mutane za ku ji sana ta maganar pattern, pattern, pattern a kamar, ko kuma continuation pattern, ko reversal pattern, ko kuma ainihin wannan dama guda biyu ne: akwai continuation, akwai reversal, sannan akwai neutral. Wannan kuma shi kuma shine ainihin ka koma kan channel za ka ga abin da nake mana bayani. So yanzu dai abin da zan dan nuna mana, zan nuna mana wani analysis ne da za mu yi. In ya so, mu da kanmu sai mu duba mu ga me ya kamata mu yi a wannan kasuwa. So based on ilimin da muka koya, mun san cewa lokacin da kasuwa take moving up, tana tafiya sama, so mun san cewa buying ya kamata mu yi, ya kamata mu siyi abin da za mu siya a kasuwa. Lokacin da take moving down, to ya kamata kuma a mu selling a wannan kasuwar. So yanzu za mu ɗan yi analysis gaba ɗaya tare da ku, sai mu ga me ya kamata mu yi a wannan kasuwar. Na farko, na gaya mana cewa wa'annan zane-zanen da muke yi is very important. Mu zana tsinke, mu ja layi, mu yi waye wayewa, duk wannan abubuwan da muke kalla is on purpose. Ba wai haka kawai ake yin sa ba. Ana yin shi ne saboda dalilai, sannan kuma ana yin sa ne domin ainihin a samu a entry a kasuwa. Ni abin da na hango yanzu, na hango cewa ina da nan, ina da nan, ina da nan. To waɗannan kawai in na yi, na riga na san mai riga kasuwa za ta riga ta yi. Kada wai baka san ilimin abin ba kawai ka je ka riga ka fara wannan harkar. So tunda ina da nan, kuma ina da nan, ina da nan, so waɗannan duk zan canja musu kala kawai. Zan zo na ce to shikenan, tunda haka ne, wannan zan bashi red, red. Na san cewa zan yi selling ne a nan. Nan ma red. To wannan ma red zan bashi, wannan ma red zan bashi. To kawai abin da ya rage min yanzu shine zan ɗauki tsinke na, zan ja layi. In na ja layi kawai, na san me nake da shi a nan. So kawai abin da nake kiran wannan, tunda kasuwa moving take, zan dawo sai na saka ainihin sunan abin da nake kira shine misali uptrend. So na bashi suna uptrend, ma'ana kasuwa trend line take tafiya. So na gaya mana cewa idan muka zana zanen sama kuma, shi kuma ya koma channel. To wannan gurin shi yake nuna mana cewa ainihin nan muna da support kenan, wannan muna da.
Resistance line. So yanzu abin da nake hangowa, na ga cewa kasuwa ta riga ta yi breaking wannan abin, so ina tunanin selling zan yi. So a nan na ba da signal a nan, kuma na san mutane sun shiga. Ko yanzu in mutum ya fita a nan, ya dan samu wanda zai ci Indomie da komai a wajen mai Indomie da kwai da kuma abin da ya faru ba tare da ka je ka yi wannan ba. Free money online, wannan shine ainihin amfani da skills da ka koya ko kuma knowledge da ake amfani da shi akan harkar forex. Abinda na hango a nan shine na hango abubuwa kala-kala. Abu na farko shine na ga break of the trend line. An yi breaking wannan trend line din, an yi breaking wannan trend line din, sannan an yi pullback. Muna da pullback a nan gurin, gashi nan retest. To tun a nan ya kamata a ce na shiga sell, na riga na yi booking profit ina a nan. So amma dalilin da ya sa ba na so kuma na zama greedy a kasuwa shine, so yanzu sai na duba na ga menene yake faruwa, wani irin opportunity, tun da kasuwa ta riga ta yi wannan motsin, wani irin opportunity zan ƙara grabbing a wannan kasuwar ta riga ta gama. So akwai abin da ake kira head and shoulder. Head and shoulder haka yake a kasuwa, haka yake a kasuwa, za ku gani. Wannan shine head and shoulder, shi ma yana da strategy nasa na kansa. So bari in duba an ga shin zan fitar da clear head and shoulder a wannan gurin. Idan zai fita, eh, za mu gani. So abinda kawai zan fara yi shine, dan na san cewa akwai news kala kala, akwai me ake kira tarkatse kala kala a wannan abu, so zan canja wannan ainihin candle view din nawa ya koma line chart. In ya koma line chart, sai na gani shin ina da view mai mugun kyau a nan. Sai na ce eh. To ni yanda nake ganin wannan kasuwar, gaskiya zan riga na fara wannan layin, shi zan yi amfani da shi. Sai na zo na ce to wannan shine neckline dina, nan gurin shine neckline dina. So sai na zo na zana, na ce to wannan na ɗauke shi a matsayin shoulder ɗita, wannan na ɗauke shi a matsayin head ɗina, wannan na ɗauke shi a matsayin ainihin shoulder ɗita ita ma. Amma mu tuna cewa an yi breaking ɗinta fa. So smart money suna amfani da wannan damar, masu amfani da ainihin using head and shoulder smart money su yi amfani da wannan su hitting stop loss ɗin mutane su koma. So kawai tun da wannan pattern ɗin bai nuna min abin da nake buƙata ba, sai da ce to ni kuma bari in jira retest ko pullback of the trend line. Kawai sai na jira, ina jira, sai ya dawo, boom, sai na entry. Sai na bi inda smart money suka ɗauka, sai na ɗauki dala ta kawai, sai na je sai na yi amfani da free money a kasuwa. Cikin 'yan mintuna na zo ina kallon kowa ɗaiɗai, ina juya akan kujera. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.